Assalamu alaikum uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Nurul Huda, kashi na 28 wanda Khalisat Haidar ta rubuta. Da ƙyar Abu Turab ya samu ya lallashi Samha ta tsayar da kukan da take cikin kwantar da murya ya ce, Abba fa ya ce zai zo nan ba da daɗewa ba. A hankali ta ɗago kanta tana kallon shi ta ce yaushe? Yana share mata hawayen idonta ya ce ya ce zai zo min dai bai gaya min ranar da zai zo ba. Daga haka ya rungume ta. Washe garin ranar da rana kiran Anti Maryam ya shigo wayar Abu Turab. Ajiye drip ɗin da yake haɗawa zai sa Sama ya yi, ya ɗaga kiran suka gaisa ta ce, ashe kun yi magana da abban Sama jiya? Ya ce eh anti mun kira shi. Ta ce to masha Allah, na ji daɗi da kuka yi hakan, amma ya kuka yi da shi? Ya ce zai zo nan Gombe. Shiru ta yi kafin ta ce to shi kenan Allah ya kai mu, ina baby na? Kallon Sama da ke kwance ta lulluɓe da blanket har kanta ta lulluɓe ya ce ga ta anti, ba ta da lafiya ne. Anti Maryam ta ce subhanallah, me ya same ta tun yaushe? Ya rasa abin cewa, can dai ya ce kwanan nan, bari dai in ba ta wayar. Anti Maryam da lokaci ɗaya ta gano dalilin ciwon ta ce to ba ta wayar. Ƙarasawa ya kusa da ita ya yaye bargon da ta lulluɓa, ta buɗe idanuwanta a hankali ya kai mata wayar a kunnenta ya ce anti za ta miki magana my wife. Cike da ƙarfin hali Sama ta amsa kiran da Anti Maryam ke yi mata. Anti Maryam ta ce sannu daughter, ya jikin? A hankali ta ce da sauƙi. Anti Maryam ta ce tun yaushe ne baki da lafiya? Bata iya ta ce komai ba don ita yanzu magana ma gaba ɗaya takura take idan ta yi, saboda aiki take zamar mata. Hakan ya sa Abu Turab ya mayar da wayar kunnen shi ya ce Anti Maryam ta ce ikon Allah haka take jin jiki? Ya ce da sauƙi anti. Anti Maryam ta ce to Allah ya sauke, insha Allah ina nan zuwa duba ta wannan karan. Ya ce to anti Allah ya kai mu. Daga haka suka yi sallama ya ajiye wayar ya ci gaba da abin da yake. Bayan sati biyu ta ishe shi akan ya kira mata abbanta. Babu musu ya ɗau wayar ya nemo namba ya kira. Yana fara ringing ya kai mata kunne ta karɓa. Ya yi tagumi yana kallonta don ramar da ta yi ya yi yawa. Abu kusan wata 3 amma ba sauƙi. Aka ɗaga wayar aka ce hello, ki kirawo anjima saboda yanzu baya kusa. Muryar mom ɗinta ya daki kunnenta. A mugun tsorace ta sake wayar, ya yi saurin ɗauka ya kai kunne shi ma ya ji muryar. Ya katse kawai. Ya miƙe ya ajiye wayar can ya kalle ta ya sakar mata murmushi ganin kuka take son yi. Ya koma ya zauna yana shafa gefen fuskarta ya ce za ki fara aikin naki ko? Ko tanka masa bata yi ba ya ce za mu je asibiti gobe baby. Washe gari da ya kasance ranar Sunday ne. Yana zaune a falo kan laptop, ita kuma tana ɗaki kamar yadda ta saba. A kwance tana ta fama, babu yanda bai yi da ita ba su tafi asibiti don yana son a mata scanning ɗin amma ta ƙi, wai bacci za ta yi. Fitowarsa kenan daga ɗakin bayan ya tabbatar ta yi bacci. Danna bell aka yi ya miƙe ya isa ƙofar, a tunaninsa Khadija ce. Don ita kan zo a wannan lokacin. Fatima ce a tsaye a bakin ƙofar. Suna haɗa ido ta ce good afternoon. Ya ce afternoon. Tana jujjuya textbook ɗin hannunta da hand out ba tare da ta kalle shi ba ta ce please idan ba zan takura ka ba. Ina son ka yi min ƙarin bayani ne saboda ina test gobe. Ina da test gobe. Na samu Ummi ta ce min gaba ɗaya tana busy ne. Katse ta yayi don surutun ya fara isarsa ya ce wane course ne? Ta gaya mai, juyawa ya koma falon ta bi bayan shi, ya isa inda yake ya zauna. Me yasa baki kira Dr. Sharif ba? Na san yana gida ai da zai fi taimaka miki. Ni gashi yanzu za ki katse min aikin da nake yi. Ta ce gaskiya ban yarda Dr. Sharif ya sani ba. Taɓa baki ya miƙa mata hannu ta bashi littattafan hannunta. Ya jawo tebul ya ɗaura su kai yana dubawa. Ɗan zaro ido ya yi tunawa da Sama da ya kalli hanyar ɗakin. Can ya ce okay to zo ki zauna mu yi sauri saboda ni zan fita ne. Ta ƙarasa ta zauna a gefen shi. Nan ya fara koya mata course ɗin yadda ya san za ta fahimta. Amma kuma yana yi mata ne a taƙaice.
Don Allah Allah yake ya kai ƙarshe ta wuce saboda kar Sama ta tashi. Bai san tun da bell ɗin ya yi ringing ba ta farka, ita dai idonta na kan handout ɗin tana sauraron shi. Can ya ce, "Kina fahimta ta?" Ta ce, "Eh, na gane sosai ma kuwa." Ya shiru yana kallon ta. Ta ce mai, "Ni fa ba lecture na ce kai mun ba, cewa nake kawai ka koya min." Ya ce, "To ai shi kenan." Ta girgiza kai ta ce, "Bari na gwada maka yadda ake teaching." Ya ajiye pen ɗin ya ce, "To nuna min." Sai a sannan ta kalle suka haɗa ido. Tunda ta shigo falon sauke idonsa ya yi ta jawo takardar kusa da ita, nan ta fara masa bayanin abin da yake mata. Ya shiru yana sauraron ta, ya yi mamakin bayanin da take yi saboda ya ga kamar tana da ƙwaƙwalwa fiye da yanda yake mata. Ya girgiza kai ya ce, "Dama kin iya kika kawo min?" Ta ɗago ta kalle shi ta ce, "Ban iya ba ne duka, yanzu da aka fara gaya min ne na gane." Ya gyaɗa kai bai ce komai ba. Ta yi murmushi ta ce, "Oh, kana nufin wato ba ni da ƙwaƙwalwa kenan." Bai tanka mata ba, ta taɓe baki. "To ko kai ba za ka gwada min yadda na iya ba?" Murmushi dai ya yi bai ce mata komai ba. Bata kuma kallonsa ba ya ce, "To shi kenan. Me point ɗinki wannan semester ɗin da ya wuce?" Ta ce, "4.8 na samu, shi ne point ɗina tun da na fara karatu." Dariya sosai ya dinga yi har da riƙe kai. Ita kam sai kallonsa take. Miƙewa zaune Sama ta yi. Dama tun shigowar Fatima ta baza kunnuwa tana sauraron su. Ta cire bargon jikinta ta sauka a kan gadon, har ta manta rabon da ta iya tsayawa ba tare da ta ji jiri ya ɗauke ta ba. Yau kam ba ta ji jiri ba. Ta fice daga ɗakin. Haba yana hango ta dariyar da yake yi ya maƙale a maƙogwaro. Bata ko kalle su ba ta nufi kicin. Sai ka rantse lafiyar talau. Fatima ta yi ta gefen ido ta bi ta da kallo. Shi kan mamaki ne ya ishe shi don har ya manta rabon da ta taka ta iya fitowa falo da kanta. Ya dai yi ƙarfin halin jawo takardun ya ci gaba da koya Fatima. Tsaye Sama ta yi a kicin duk ta rasa me ke mata daɗi. Ta ji zuciyarta gaba ɗaya na yi mata wani zafi. Can kamar wacce ta tuna da wani abu ta juya ta isa gun da jarkar manja yake. Ta ɗauka ta dawo ta ɗau fan ɗin ta zuba a ciki. Ta kunna gas ta ɗaura kawai ta fara soya. Ta ɗauki albasa da wuƙa ta yanka albasan ta zuba a cikin man nan. Ta ƙara gas ɗin sosai. Ta ja gefe ta tsaya kankace meye wannan manjan ya fara soyuwa, hayaƙi ya cika ko'ina. Ko gyaran murya ba ta yi ba, kawai tana nan a tsaye hayaƙin nan yana ta cika ta. Sai da ta ga man nan ya yi hayaƙi sosai ta juya ta fice ta koma ƙofar falo ta wuce. Fatima dai ta fara gyaran murya tana rurrufe ido jin hayaƙin na shiga cikin hancinta. Shi kan bin ta da kallo ta kulle ƙofar da muƙulli ta cire maƙullin ta wuce ɗaki. Lokaci ɗaya Fatima ta fara tari sosai ta sauko daga kan kujera. Ta miƙe da sauri, shi ma jin hayaƙin ya kalli kicin ɗin ya ga ta nan hayaƙin ke fitowa, ya ƙarasa da sauri ya shiga kicin. Da ƙyar ya ƙarasa gun gas ɗin don shi ma har ya fara tarin sosai, ya kashe gas ɗin ya sauke fan ɗin da yake kai ya fito. Durƙushe ya ga Fatima numfashinta na neman ɗaukewa. Ya ƙarasa da sauri yana furta "Inna lillahi." Ɗago ta ya sake yi ya isa ƙofa ya murɗa. Ya ji ƙofar a rufe, dawowa ya sake ɗaga ta ya cikin spare room ɗin da ita. Saboda hayaƙin har ya gama shigowa falo. Yana zaunar da ita ya sake fita ɗakin Sama ya shiga ya ganta a kwance ta lulluɓe. Ya cire bargon ya ce, "Me kike soyawa a kicin?" Ta kalle shi a taƙaice ta ce, "Manja." Ya ce, "Me za ki yi da shi?" Ta miƙe zaune ta ce, "Sha zan yi mana." Rasa abin da zai ce mata ya yi, ta koma ta kwanta, ta juya masa baya. Kwantar da murya ya yi ya ce, "To ba ni makullin in buɗe mata ta tafi baby. Kin ga asma ɗinta ya tashi." Juyowa ta ta sake miƙewa zaune ta watsa masa wani kallo. Ya sa hanjin cikinsa kaɗawa. Cikin ɗaga murya ta ce, "Ba zan bayar ba, uwar me ya shigo da ita gidan? Kai ka sa ta a boko ne da ko da yaushe kake yi mata lakca?
Kasa ce mai komai ya dinga kallonta yana mamakin inda ta samu ƙarfin halin yin masifa haka. Yarinyar da da ƙyar take iya buɗe baki ta yi magana. Zama ma sai ya ɗaga ta take iya yi. Ta miƙe tsaye tana huci ta ce, "To na ce ba zan bayar da muƙullin ba, ko baka ji ba?" Juyawa bai ce komai ba ya nufi ƙofa. Ta murguɗa baki ta ce, "Next time idan an ce ta shigo gidan mutane haka kawai ba za ta sake ba ai." Daga haka ta koma ta kwanta. Bedroom ɗinsa ya koma ya fara duba spare key, yana gani ya ɗauka ya fita falo ya buɗe ƙofa sannan ya koma ɗakin da Fatima take. Har dai lokacin numfashinta bai dawo ba. Bai dawo daidai ba, sai dai ba kamar ɗazu ba. Ya isa kusa da ita ya ce, "Sorry please. Ta mance kina da asma ne shi yasa ta yi haka." Daga haka ya miƙa mata hannu ya ɗaga ta ya ce, "Maybe later zan zo in ƙarasa miki. Ko kuma mami ta ƙarasa miki." Bata ko kalle shi ba ta sa mayafin jikinta ta rufe hancinta ta fita ɗakin. Ya bi bayanta da takardunta ta kwasa a falo ta nufi ƙofa. Yana biye da ita a baya. Tana fita falon ya ce, "Sai ki yi amfani da inhaler ɗinki idan kin shiga gida." Ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "Thank you." Ta yi gaba abinta. Ya juya ya koma ciki ya rufe ƙofar sannan ya wuce ɗakin sama. Kwance ya same ta ya rungume hannayensa yana kallon ta. Can ya girgiza kai ya ce, "To tashi ki shirya mu tafi asibiti tunda kin samu lafiya kin samu ƙarfi." Bata juya ba bata ce masa komai ba. Ya isa kusa da ita ya zauna ya ce, "Kin ji baby?" Ta ce, Ni ba iyawa zan yi ba." Dariya ta bashi, ya dai yi murmushi kawai ya ce, "Kamar ya baby?" Ta ce, "Ina jin jiri." Ya zaro ido ya ce, "To ɗazu da kika fito baki ji ba kenan." Miƙewa ta yi ta ɗaure fuska tana kallon shi ta ce, "Eh." Ya kwantar da murya ya ce, "A'a ba faɗa ba ne my wife, daure ki shirya mu je a duba mana bebinmu." Wani kallo ta yi masa ta koma ta kwanta. Ya miƙe ya fito mata da kaya da ƙyar ya lallaɓa ta ta shirya yana taimaka mata. Sai bayan ta huta don ce masa ta yi ta gaji sannan ya kama hannunta suka fita. Yana riƙe da maƙullin motar yana buɗe mata mota. Ta shiga ta rufe tana mayar da numfashi. Shi dariya ma gaba ɗaya take bashi. Ya zagaya ya shiga mazaunin direba ya yi warming ɗin motar sannan suka bar gidan. Sai bayan azahar suka dawo gidan daga clinic ɗin. Nan falo ta kwanta ya ce, "Baby, da kin daure kin ƙarasa ciki mana." Juya kanta ta yi bata kula shi ba ya ce, "To shi kenan, to Allah ya baki haƙuri." Daga haka ya ɗau maƙullin mota da takardar scanning ɗin ya shiga bedroom ɗinsa. Yana tsaye a gaban mirror ya sake warware takardar hannunsa murmushi ya ce, "Babies." Ajiye takardar ya juya ya koma har ta fara bacci ya same ta a hankali ya ɗago ta da niyyar ya kai ta ɗaki. Buɗe ido ta yi da sauri ya ce, "Baby, gaba ɗaya na ga ba kya jin daɗin zamanki a nan. Wuyanki zai iya yin ciwo." Miƙewa zaune ta yi ta ce, "Zan iya da kaina." Ya sake ta ta miƙe ta yi hanyar ɗaki kamar wacce iska zai kaɗe ta ta faɗi. Can a cikin zuciyarsa ya ce, gaba ɗaya wannan cikin da yake jikinta ya sa ta ta koyi fushi. Tana isa ƙofar ɗakinta ta duƙa, ya miƙe ganin haka, tana ganin ya nufo ta ta miƙe ta buɗe ƙofar ta shige ta rufe. Dariya ta bashi ba kaɗan ba ya koma ya zauna. Ya ce, "Za ki neme ni ai anjima." Washe gari da safe tana gama amai ta ce masa ita gari kawai take son sha. Ya ɗan buɗe ido ya ce, "Gari kuma baby?" Ta kwanta ta ce, "Eh." Kallonta yake ya ma rasa abin da zai ce mata. Can ya ce, "To ina zan samo gari da sassafen nan?" Hannu ta buɗa masa, hannu ta nuna masa alamar bata sani ba. "To baby, ki bari da rana sai in nemo miki shi, kin ga yanzu safiya ce sosai." Bata ce komai ba ya ce, "To me za ki ci?" A taƙaice ta ce ba abin da za ta ci. Ya kafa mata ido can ya miƙe ya shiga ɗaki ya ɗau maƙullin mota ya fita nemo mata gari. Sai kusan ƙarfe 10 ya dawo yana fakin Ummi ta fito za ta clinic. Ya ƙarasa ya gaishe ta ta ce, "Morning. Ya mai jikin naka? Ina fatan ta samu sauƙi." Ya ce, "Eh mami, da sauƙi." Ta ce, "To kun yi scan ma kuwa?" Ya ce, "Jiya muka je clinic." Ta ce, "Masha Allah. Allah ya ƙara mata lafiya." Ya ce, "Amin. Mami, Allah ya tsare hanya." Ta ce, "Ita ma amin boy." Daga haka ta shiga mota ya juya ya bar gun. Bacci ya tadda sama ya ajiye mata garin ya durƙusa kusa da ita ya ce, "Baby, to gashi nan na samo miki." Ganin kamar baccinta ya yi nisa ya sa ya ƙyale ta ya fita daga ɗakin. Haka suka ci gaba da rayuwa sama kullum masifar ta ƙaruwa yake har wani shakkar ta ya dinga yi yana tsoronta. Saboda wani lokacin har doka mai tsawa take yi.
Kuma tsawar har cikin kansa yake jin ta, ga shi shi bai son hayaniya, abu kaɗan ke ɓata mata rai, ko kaɗan bai jin haushin hakan saboda condition ɗin da take ciki. Wani lokacin takan zauna ta ci abinci, saboda yanzu aman ma bai fi ta yi sau ɗaya a rana ba. Kyanta ya ƙara fitowa sosai, sai dai ramar da ta yi ya yi yawa. Bai gajiya da zama ya yi ta kallonta don abubuwanta dariya suke ba shi gaba ɗaya har masifar tashi. Saboda yanzu ma har ya fara fita aiki a-kai-a-kai, duk da yamma yake dawowa. Idan ya fita da yamma yakan dawowa ƙarfe 8. Yau ma yana clinic wajen ƙarfe 6 wayarsa da ke kan tebul ya fara ringing. Bai ɗauka ba saboda duba marasa lafiyan da ke gaban shi ya katse. Bayan ya sallami marasa lafiyan ne ya ɗau wayar ya ga Anty Maryam ce ta kira shi. Bin kiran ya yi, tana ɗagawa suka gaisa ta tambaye shi sama ya sama da jiki. Ya ce alhamdulillah da sauƙi anty. Ta ce to Allah ya ƙara mata afuwa, ƙila gobe in taho insha Allah idan Allah ya kai mu. Ya ce to Allah ya kawo mana ke lafiya anty. Daga haka suka yi sallama yana ajiye wayar tunawa ya da plantain chips ɗin da chocolate ɗin da Sama ta ce ya siyo mata. Ya kalli agogo ya ga 6 ya ɗan gota. Ya yi deciding kawai ya yi magariba sannan ya wuce. Miƙewa ya ɗau fayil ɗin da ke gaban shi ya fita ofis ɗin don zuwa ofis ɗin Ummi. Ummi na zaune sai Dr. Sharif da ke zaune yana facing ɗinta. Fatima kuma na kwance a kan two-seater. Ya ajiye fayil ɗin hannunsa ya kalli Fatima har ya mance rabon da ya ganta don ta fi zama a hostel a kan gida. Ganin yanayinta ya ce ba ta da lafiya ne? Mami ta ce wannan kuma matsalar ta ce, ni ba za ta ɗaura min tension ɗinta ba. Ba ta da lafiya amma kullum sai ta jangwalo wa kanta tana ɗaura min wahala. Ya yi murmushi ya ce ki yi haƙuri mami. Ba laifinta ba ne. A fusace ta ce to idan ba laifinta ba ne laifin wane ne? Ai ya kamata har yanzu ta san ta girma. Kawai ta dinga fita da mask a fuskarta shi ne ba za ta iya ba. Inhaler kuma yadda ka san allura haka take a gunta. Kullum sai ta sa ni cacan inhaler. Ko da yaushe sai ta je ta dinga yadda ita, ita da ta san ba ta da lafiya. Ko Rabi'a ba za ta min abin da take min ba. Dr. Sharif ya ce ki yi haƙuri dakta. Abu Turab ya kalli Fatima ya ce me yasa ba ki yawo da mask? Ko kallonsa ba ta yi ba. Ya yi murmushi ya ce Allah ya sauke, bari mu je masallaci mami. Daga haka suka fita da Dr. Sharif. Ana idar da sallah ya dawo ya ce ma Ummi zai koma gida, ta ce to ku tafi da Fatima. Ni saboda ni ba yanzu zan dawo ba. Sai da gabansa ya yi mugun faɗuwa tunawa da Sama ya yi da yake da ya dake ya ce to mami. Daga haka ya kalli Fatima ya ce mu je, sannan ya juya ya fita. Har ya ja mota ya fita daga clinic ɗin gabansa bai daina faɗuwa ba. Har suka yi nisa bai ce ma Fatima komai ba. Ya dai tsaya ya yi taking excuse ya fita ya siyo mata plantain chips da chocolate da Sama ta ce masa, sannan suka ɗau hanyar komawa gida. Yana isa gate ɗin ya yi parking yana kallon ta ya ce oh na manta ban gama siyayya ba, ki shiga ciki zan juya. Buɗe motar ta yi ta fita, ya ja motar ya bar gun. Ajiyar zuciya ya sauke yana isa gun masu sayar da fruits ɗin, ya yi parking ya sauka ya siya. Ya koma mota. Kicin ya same ta Sama ya yi mamakin hakan sosai. Yana tsaye a bakin ƙofa ya ce baby me kike yi a nan? Ta juya ta kalle shi kamar za ta yi kuka ta ce yunwa nake ji. To me za ki ci? Ta buɗe ido ta ce ruwa nake son na tafasa, indomie zan dafa. Ya zaro ido ya ce ok to shikenan. Dukawa ta ta fito da kwalin indomie ta ciro ɗaya. Ya ce ɗaya ba ta yi miki kaɗan ba? Ba ta tanka ba ta miƙe tsaye. Yana tsaye yana kallon ta har ta gama dafa indomin da ta cika ma uban yaji. Ta ɗaura ƙwai guda biyu a wani tukunyar. Murmushi ya ce baby wannan yajin fa? Bata tanka masa ba nan ma still sai ta ɗaure fuska da ta yi. Wato ya fara isar ta, hakan ya sa ya ja bakinsa ya yi shiru. Tana zuba indomin a plate ta jira ƙwan ya yi ta kashe gas ɗin. Ta ɓare shi ta ɗora a kan indomin sannan ta ɗau abinta ta juya hanya ya ba ta ta fita sannan ya bi bayanta. Tana ajiye indomin ta ɗauko ruwa a firij ta dawo ta zauna. Ganin kallon da yake mata ta ce za ka ci ne? Ya ce bayan ɗaya kika dafa?
Ta ce, "To ai baka ce min za ka ci ba." Ya ce, "Ko?" Ta ce, "Ko za ka ci ne? Idan za ka ci mana zo mu ci." Murmushi ya ce, "To shi kenan, bari dai kawai na yi tasting." Daga haka ya miƙe ya taho inda take, ya ɗebi abincin kaɗan ya kai baki. Ji ya kansa ya ɗauka tsabar yaji, ya miƙe yana girgiza kai ya ce, "Ya yi daɗi sosai." Daga haka ya buɗe firij ya ɗau ruwa ya wuce ɗaki. Washe gari da ya kasance Saturday, ƙarfe 10 saura Sama ta tashi. Shi kam dama tun da ya yi sallah asuba bai koma ba, yana kallon wani movie a laptop. Tana fitowa daga ɗakin kicin ta nufa. Ya bi ta da kallo ya ce, "Baby, ina kwana?" Juyawa ta ta kalle shi, ta ɗan turo baki ta ce mai, "Ina kwana?" Murmushi ya ce, "A'a, ki amsa dai, ni kam duk an canja min baby na." Bata tsaya ba ta yi shigewar ta kicin. Yana ji tana ta tun a kicin. Ya kuma san abinci take dafawa, saboda gaba ɗaya ƙamshi ne ya baibaye shi. Bayan kusan minti 30 ta fito riƙe da bowl madaidaici a hannunta, sai kallon kwanon yake yi yana son sanin me ta dafa. Ganin za ta wuce ɗaki ya ce, "Me kika dafa?" Ta juyo ta ce, "Za ka ci ne?" Ya girgiza kai ya ce, "A'a." Ta ce, "Kawai faten dankali ne na yi." Bai ce mata komai ba. Ko me ta tuna sai kuma ta dawo falon ta zauna ta tanƙwashe ƙafa ta fara cin abin da ta yi. Da yaji da yaji ga kuma nama. Duk abincin ya shiga ransa, sau ɗaya ya kalla bai kuma kallo ba, ya mayar da hankalinsa kan movie ɗin da yake kallo. Sai da ta yi rabi ta ture kwanon, ya kalle ta ya ce, "Kin ƙoshi ne?" Bata ce komai ba, ta jingina da kanta da kujera. Bayan kusan minti 5 ta miƙe da sauri, ya bi ta da ido, toilet da ke falon ta shiga ta fara kwarara amai. Ya miƙe ya bi bayanta, yana tsaye a kanta har ta gama, ya buɗe mata tap ta wanke bakinta sannan ta fito gun abincin, ya ga ta koma ta zauna ta ci gaba da ci. Bai ce mata komai ba, ya zauna gun laptop ɗinsa sai da ta cinye abincin gaba ɗaya sannan ta kalle shi ta ce, "To ka yi breakfast ɗin ne?" Ya ce, "Kin bani ne?" Ta ce, "Na yi zaton za ka ci." Ta miƙe za ta ɗaki ta kwanta, ya ce, "Diya, za muna da baƙi fa yau." Ta kalle shi ta ce, "Su wane ne?" Ya ɗan yi shiru ya ce, "Anti ta ce ita ma tana son ta ganki." Sama ta ce, "To Allah ya kawo ta lafiya." Ya ce, "A siyo take away kawai ko?" Ta girgiza kai ta ce, "A'a, zan iya girkin idan ta ƙaraso." Sama ba ta iya ƙarasa girkin tuwo da miyar ganye da take ba sai jollof ɗin da ta fara, ta dinga jin jiri yana ɗibarta da tashin zuciya. Bedroom ya wuce da ita ta kwanta, da damuwa ya ce, "Sannu baby, shi yasa na ce mu siyo take away kika ce za ki iya." Bata ce komai ba sai ta rufe idonta da ta yi. Ya langwaɓar da kai ya ce, "Bari in kira Khadija ta ƙarasa miki ko baby?" Buɗe ido ta yi tana kallon shi. Ya ce, "Yau Saturday, na san tana gida." Bata ce komai ba, ya miƙe ya fita. Ummi kaɗai ce a zaune a falon tana kallon wani program. Ya zauna suka gaisa sannan ya ce, "Mami, Khadija na nan don Allah?" Ta ce, "Eh, tana ciki." Ya ce, "Dama Sama ce ta fara girki kuma bata iya ƙarasawa ba." Ummi ta ce, "Ayya, to bari ta fito ta ƙarasa mata." Daga haka ta kira Khadija ta ce, "Diya, ki tafi ki taya Samha aiki kin ji?" Khadija ta ce, "To." Daga haka suka fita tare da Abu Turab da ya yi ma Ummi godiya. Khadija ta shiga kicin ɗin ta ci gaba da abin da Sama ta tsaya ta yi, shi kuma ya shiga ɗakinsa. Waya ya ɗauka ya kira Anti Maryam, tana ɗaga suka gaisa ya ce, "Kin taho kuwa anti?" Ta ce, "Eh, tun safe na taho Aliyu. Mun ma yi nisa." Ya ce, "To Allah ya kawo ku lafiya ya kiyaye hanya, kuma idan kun iso park sai ki kira ni na zo na ɗauke ki." Ta ce, "Amin. Shikenan, zan kira ka." Yana ajiye wayar ya fita ya shiga ɗakin Samha, ya same ta tana bacci, ya kalli agogo ya ɗaura hannu a kan fuskarta a hankali ya ce, "Diya, ba za ki daure ki shirya ba kafin antin tawa ta zo?" Da ƙyar ta buɗe ido tana kallon shi, ya saka mata murmushi ya ce, "Yes, ki daure kin ji baby na, ko in taya ki wankan?" Gyaɗa masa kai ta, ya ɗago ta zaune ya cire mata 'yar rigar baccin jikinta ya shiga bayi da ita. A baya ya fiddo mata, bayan sun fito bayan ya shafa mata lotion. Ta sa kayan sannan ya ɗaure mata gashin kanta da ribbon, ya feshe ta da turare yana murmushi ya ce, "Kin yi kyau fa." Hararsa ta yi ta kwanta. Kafin ƙarfe 1 Khadija ta gama girkin ta wuce. Yana kwance gefen Sama da ke bacci yana kallo a TV, wayarsa ya yi ringing. Ganin Anti Maryam ce ya miƙe zaune ya ɗaga ya ce, Aliyu, ta ce, "Aliyu, mun iso fa." Ya ce, "To ga ni nan zuwa anti." Daga haka ya tashi yana kallon Sama, bai tashe ta ba, ya ɗau mukulli ya fita.
3 da 'yan mintuna ya isa park ɗin, da fara'arsa ya nufi Anti Maryam da ke tsaye riƙe da hannun autarta ya gaishe ta. Ta amsa da murmushi ta ce, "Mun same ku lafiya." Ya duka ya ɗau kyakkyawar yarinyar da ba za ta wuce shekara 4 ba. Ya ce, "Yaya kike?" Yarinyar ta ce masa, "Lafiya ƙalau." Ya zaro ido ya ce, "Wow, ya sunanki?" Kallon uwarta ta yi, Anti Maryam ta ce, "Har kin manta da sunanki kenan?" Yarinyar ta yi dariya ta ce, "I am Ihsan." Shafa kanta yayi yana murmushi ya ce, "Welcome, little Ihsan." Ɗaukar jakarsu yayi da anti ga mota can. Anti Maryam ta ce, "Okay." Daga haka suka nufi motar. Ya buɗe mata baya ta shiga, ya miƙa mata Ihsan sannan ya rufe motar. Ya zaga ya shiga mazaunin direba. Suna isa gidan ya yi fakin, ya juya yana kallon Anti Maryam murmushi ɗauke a fuskarsa ya ce, "Anti ba ta san fa ku ba ne za ku zo ba." Ta yi dariya ta ce, "A haba." Ya buɗe motar ya ce, "Wallahi kuwa anti." Buɗe motar ta yi ta fito da Ihsan. Ya ɗau kayansu ya ce, "Nan ne gidanmu anti." Ta ce, "Masha Allah, Allah ya ci gaba da haɗa kanku." Ya ce, "Amin anti." Tana biye da shi suka wuce balcony. Ya buɗe ƙofar falon suka shiga. Zaunawa Anti Maryam ta yi da autarta. Ya nufi firij ya ɗauko musu ruwa da drinks da cups ya ajiye ya zuba musu. Ya miƙa wa Ihsan nata ya ce, "Take it one, pretty." Karɓa ta ta ce, "Thank you." Yana kallon Anti Maryam ya ce, "Anti, ga ruwa, bari in taso ta. Bacci take." Daga haka ya wuce ɗaki. Har lokacin kuwa baccinta kawai take. Ya zauna kusa da ita ya dinga shafa mata fuska a hankali yana jan hancinta. Ta buɗe lumsassun idanuwanta tana kallon shi. Ya ce, "Baby, har yanzu baccin dai?" Murya can ƙasa ta ce, "Kawai yunwa nake ji ne." Ya ce, "To mu je ki gaida antin tawa sai ki ci abinci." Da sauri ta miƙe zaune ta ce, "Ta zo?" Ya ce, "Eh mana, na je park na ɗauko ta yanzu." Kamar za ta yi kuka ta ce, "Ai ban ma gama girkin ba doctor." Ya ce, "Khadija ta ƙarasa miki ai." Shiru ta bata ce komai ba. Ya miƙe ya ɗago ta ta tashi tsaye. Ya ba ta belt ɗin abayar ya yafa ta yafa a kanta. Kallonta yake ganin yadda abayar ya fito mata da cikinta sosai. Ya ga ta yi masa kyau ba kaɗan ba. Kallon kanta ya yi ganin irin kallon da yake mata ta ɗaure fuska ta koma ta zauna ta ce, "Ni ba zan iya fita da kayan nan ba." Ya zaro ido ya ce, "Me yasa baby?" Ta ce, "Ba na so." Ya ce, "Sun yi miki kyau fa sosai dear, please mu je. Haka tana ta jira fa." Kamar za ta yi kuka ta ce, "Ni ba zan iya ba." Ya ce, "To saboda me?" Ta ce, "Ni dai ba ni hijab kawai zan sa." Murmushi ya ce, "Kalle ki, to an ce miki ba ta da ido ne? Ko me za ki yi ai ba zai ɓoyi ba. Abin da kike ɓoyewa kuma ba zai taɓa ɓoyuwa ba." Kallonsa take kamar za ta yi kuka ta wani haɗe rai. Ya dariya ya ɗago ta ya rungume ta ta baya yana shafa cikin ya ce, "Baby, please mu je, tana zaune a falo fa ita kaɗai." Daga haka ya kama hannunta suka fita tana nannoƙewa ita a dole kunya take ji. Suna shigowa falon ta tsaya cak tana kallon wacce ke zaune tana kallon ta, murmushi ɗauke a fuskarta. Wani ƙara ta yi ta nufe ta a guje har cikin ransa ya ji uban tsallen da ta daka. Ita kanta Anti Maryam sai da ta ce, "Ke kina da hankali kuwa daughter?" Bata ko saurare ta ba ta faɗa kanta ta ƙanƙame ta. Ta ce, "Anti na dama ke ce?" Anti Maryam ta ce, "Za ki ji ma kanki ciwo fa, kina da kai ma kuwa?" Shi kam kallon su kawai yake. Can ta sake antin nata ganin Ihsan ta rungume ta ita ma ta ce, "Anti, me yasa baki taho da Asiya da Faruk ba?" Anti Maryam ta ce, "Suna nan gun kakarsu." Rasa inda za ta sa kanta antin tata ta yi. Sama ta yi ta rasa inda za ta sa kanta don ganinta ta yi farin ciki sosai ba na wasa ba. Duk sai da Anti Maryam ta ji tausayinta ganin yadda ta rame, ganin ba ƙyale antin za ta yi ba. Abu Turab ya ce, "Anti, ku yi sallah sai ku ci abinci, kun kwaso hanya fa." Sai a sannan Anti Maryam ta yakice ta daga jikinta ta miƙe suka wuce ɗaki. Har bedroom ya kai musu abincin don bai ga alamar Sama za ta yi hakan ba. Anti Maryam ta yi dariya ta ce, "Aliyu, kai ne da wahala haka?" Ya yi murmushi ya ce, "To anti, na ga ta ƙi kawo muku ne, kuma da ita ke jin yunwa babu mai kwanciya hankali sai ta ci." Sama da ke jikin Anti Maryam ta ɗaure fuska ta turo baki. Ya juya ya fita ya ɗauko sauran abincin. Anti Maryam ta ce, "Ji shashanci, daga yana maki wasa sai ki haɗe rai ki cuno baki gaba." Ta ce, "Ba na son wasan." Anti Maryam ta ce, "To ina laifinsa, na ga ai duk Duk ni yake mai hidimar. Ko ba ki ji daɗin hakan ba ne? Ta ce, to ai ni ma na yi masa da ‘yan uwan nasa suka zo. Anti Maryam ta haɗe rai ta ce, to ya ishe ki haka, ba na son fitsara, yaushe kuma kika zama fitinanniya haka? Salma bata ce komai ba, ta ɗauke kai kawai. A haka Abu Turab ya shigo ya same su, ya ajiye abincin ya ce, ga shi anti, ku ci abinci. Anti Maryam ta ce, sannu Aliyu, na gode. Sata kallon Samha yayi ya fita. Ba a ɗau lokaci ba ya dawo kuma riƙe da filet ɗin abinci ya ajiye a gabanta ya ce, kin ce kina jin yunwa, ga abinci. Kallon abincin ta ta ce, ni yanzu ba na jin yunwa. Ajiye ma Isan abincin ya ce, Pretty, to ke ki ci mana. Anti Maryam dai kallonta kawai take ganin har lokacin ita fushi take. Murmushi kawai ta yi ganin condition ɗinta, ta kuma san ba laifinta ba ne. Tunanin irin abubuwan da uwarta ta yi lokacin da take ɗauke da cikinta take, wato Raquel, irin wahalar da yayanta ya sha. Can ta ce, daughter, daga magana sai ki fushi, to ki yi haƙuri. Ita dai bata ce komai ba har Anti Maryam ta gama cin abinci. Sama na zaune ta zuba ma TV ido. Anti Maryam ta ce, yauwa, ɗazu kin ce min ‘yan uwansa sun zo. Sai a sannan Sama ta kalle ta ta ce, eh. Anti Maryam ta ce, amma ban da mom ɗinsa ko? Ta ce, a'a, ƙanwar mom ɗinsa ce ta zo, sai sisters ɗinsa guda biyu. Anti Maryam ta ce, ayya, sun daɗe ne da suka zo? Ta girgiza kai ta ce, kawai kwana 2 suka yi. Ta ce, amma kuma dai lafiya ƙalau. Sama ta kwantar da kanta ta ce, eh, saboda ƙanwar mahaifiyar tashi tana da mutunci. Haddasa ɗan kunnen gold ta kawo mini. Sister ɗinsa kawai ne ba sa so na sosai. A hankali ta ƙara magana. Anti Maryam ta ce, kar ki damu, su ma za su so ki nan gaba daughter. Eh, komai zai zama cikin sauƙi. Daga haka suka dinga hira har aka kusan yin magariba. Shi kuwa Abu Turab yana bedroom ɗinsa da Isan suna kallon cartoon, yana yin alwala ya ce, Pretty, ki je mommy ta sa miki cartoon a can. Ni zan je masallaci. Tana fita ya wuce masallaci. Anti Maryam na idar da sallah ta kalli Sama ta ce, ke kuwa yanzu har yanzu baki fara yin sallah ba ko? Sama ta kalle ta ta ce, Anti, ai baya cewa na yi. Anti Maryam ta ce, sai ya ce miki ki yi kenan daughter? Murmushi ta ta ce, to zan dinga yi anti. Anti Maryam ta ce, har yanzu kenan ba ki da ra'ayin ki zama musulma ko? Tana murmushi ta yi maganar. Sama ta yi dariya ta ce, Anti, ai ban ce haka ba fa. Anti Maryam ta ce, to ko akwai abin da yake miki ne wanda ba ki so? Kamar za ta yi kuka ta ce, eh mana. Anti Maryam